Dan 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 dan. Wato jama'a, ku karkada kunnuwanku in ba ku labari, saboda na ga Timawa 'yan Kwankwasiya da na jikin Lamido Sunusi tun jiya suke ta murna, wasu ma suna tagging ɗinmu, suna mentioning ɗinmu cikin murna, suna tsokanan mu cewa ga fasfetan 'yan sandan Najeriya ya janye gayyatar da yawa Sunusi Lamido Sunusi. Suna ganin isassa ce ta sa, suna ganin wata alfarmarsa ce ta sa, suna ganin ya kai ne shi yasa ko tsoro aka ji aka janye gayyatar. Gaskiya ba ku da hankali, kun sha giya, billahi allazi la ilaha illa huwa. Notin kanku ya kwance. Da kun san abin da ke faruwa da Lamido a yanzu, wallahi da ba murna za ku yi ba, kuka za ku fashe da shi, ku yi masa kuka, wallahi ku taya shi kuka. Wato da sufetan 'yan sandan Najeriya ya gayyace shi, bai ma isa shi Lamido sufetan 'yan sandan Najeriya gayyace shi ba, bai isa IG ya gayyace shi ba, saboda shi ba kowa bane ba, ba wani mai mukami bane ba, ma sarkin bane ba da yake kiran kansa, yake faredin kansa. Shi kuma IG, a girman IG, mutanen da ya kamata a gayyata mutane ne masu girma a Najeriya, mutane masu manyan mukamai, kamar idan ka ɗauko Senate President, kamar idan ka ɗauko su Deputy Senate President da sauran 'yan majalisu, maybe gwamnoni ko deputy governors ko wani abu makamancin wannan. Amma waye Lamido? Shi ba kowa bane ba. To saboda haka, na farko a ka'ida ma ba zai gayyace shi ba, amma sai aka mutunta shi saboda ana ganin yana da girma ko yaya ne. Misali, akalla ya taɓa yin Central Bank, ya taɓa zama sarki wani lokaci a baya da sauransu. To da kuma yadda ake ganin wasu suna ganin girmansa ko da mutuncinsa, aka girmama shi, aka gayyace shi birnin tarayyar Abuja, duk da bai isa ba. Amma ya tafi buge-bugen waya. Labarin da muke samu na sirri, su TY Danjuma, su da Aliyu Gusau, su tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Abdulsalam, su ya dinga buge-bugen waya neman alfarma, yana kuka yana faɗuwa cewa su taimake shi, su wa sufetan 'yan sandan Najeriya magana a janye gayyatar da aka yi masa. Shi ko ya kalli girman su da daman kuma ba shi ne ya kamata ya gayyace to aka yi musu wannan alfarma aka janye. Yan jaridu da sauran tima suka dinga zuwa suna bazawa cewa an janye, an janye. Amma da aka janye, me ya biyo baya? Akan me yasa kuma aka janye? Shine abin da ba ku faɗa ba. To wannan janyewar, wallahi da Lamido ya san cewa abin da zai faru da shi kenan, wallahi da ya gwammace ya hau jirgi ya tafi Abuja cikin aminci, sai abin da za su yi da shi, a rufe iya abin da za a iya rufewa, a iya abin da za a iya yi. To Bompai suka dawo da shi. Yanzu haka a Bompai za a yi interrogating ɗinsa, zai kai kansa sashin binciken manya-manyan laifuka da ke Bompai. A nan za a bincike shi, watakila ma kuratan 'yan sanda za a sa su bincike shi. Saboda haka gobe, yau muna Litinin, gobe Talata, daga ƙarfe 8 na safe zuwa abin da ya kai ƙarfe 4 na yamma, dole ne, tilas ne, wajibi ne Lamido Sunusi, wanda yake da awashi sarki ne, ya kai kansa Bompai, sashin binciken laifin manyan laifuka, domin a bincike shi ya ba da bayanai da kansa. Zai je, ba zai tura wani bawa ko wani wanda yake jin cewa zai tsaya masa ba, ba wanda ya tura, wallahi da kansa zai je. Yaya za a yi 'yan sanda su ba da umarni? Ashe suna da alfarmar da zaka nema? Ashe sun isa su ba da umarni kar a yi, kar a yi, kar a yi? Amma kuna ba su isa ba. Ka take dokar, kai abin da ya ga dama, kai san zuciyarka, sannan ku fito kana neman alfarmar su. Ai wallahi sai sun bincike ka, wallahi sai ka je ka ba da bahasi, ya aka yi wasu rayuka suka salwanta, ya aka yi aka jikkata wasu, ya aka yi fitintunin da aka yi sakamakon wannan hawan da kai. Wallahi sai ka je ka ba su bahasi. Kuma yau na ƙara tabbatar da cewa Rabi'u Musa Kwankwason da ake ganin ko ake jin ko kake jin cewa shi ke ɗaure maka gindi har shi ya da kai ma, wallahi yau na sake tabbatar da shi ɗin shi da musar takarda ne. Yau da inspector 'yan sanda ya ce zai kama ka, ko aka ce ka kanka, ba abin da ya iya maka. Bai iya tare maka rigiman ba, bai iya tare maka faɗan ba, bai iya maka wata alfarma ba, domin bai san kowa ba, shi ma ɗin ba kowa bane ba bayan local champion. Sai ka tafi buge-bugen wayarka, ka je ka karɓo kanka alfarmar da ta lalata ka, za ta tozarta ka. Saboda haka da wannan muke so mu gaya wa Timawa da sauran al'umma, ba wai an janye tuhumar da za a yi, gayyata ne zuwa Abuja aka janye, amma tuhuma a Bompai gobe idan Allah ya kai mu Talata zai kai kansa zuwa Bompai, sashin binciken manyan laifuka, domin ya bada bahasi.